Za ki kai ni?
Gidan uwarki za mu je.
Don Allah, ki taimake ni. Kar ki cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba, kashe kan yi.
Ke?
Tun da kayi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi.
Wallahi baki isa ba. Matawar za ki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni.
Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gaba ki ɗaya.
Biki sab gafara Habiba.
MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma sabon injin ban ruwa, wato water pump kenan. Sabo mai inganci da nagarta wanda yake amfani da hasken rana sola, kamar yadda kuke gani yana zuba ba ƙaƙƙautawa. Matuƙar akwai haske a gari to kana da ruwa a gonarka. Maza a hanzarta a nemi mu a wannan lambar waya da muka ɗora domin samun wannan sabon inji kuma ingantacce wanda zai taimaka wa nomanmu na rani har ma da na lokacin damina. MJD Global Concept a shirye muke domin mu kawo muku dukkanin kaya ingantattu na aikin noma a kowane lokaci kuma a kowane yanayi da ake ciki. Wannan inji baka da buƙatar neman wasu abubuwa da suka shafi mai ko diesel ko gas. Idan har da akwai haske a gari komai ƙanƙantarsa to tabbas za ka samu ruwa a gonarka. Injin baya cin guri kuma yana da inganci yana kuma da ƙarfi ba kuma ya ƙaƙƙautawa. Kamar yadda kuke gani yana zubar da ruwa mai matuƙar yawa a ƙanƙanin lokaci. MJD Global Concept Limited. Na ce mu je ko?
A'a yayi, zan je ne kaɗai.
Kamar ya, me yasa?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Kar ki damu, in dai dan wannan ne mun riga mun daidaita da ita.
Sannu da dawowa yaya. Ai bata dawo ba. Kuma bata bar makulli ba. Tun ɗazu nake ta jiran ka kuma na gama abinci nake ta jiran ko za ka dawo ka ci abinci.
Ce miki ne ina da buƙatar cin abinci?
Haba yaya, kai da gidanka ai za a ajiye ma abinci.
To na kawo abin sarrafa ne balantana ki dafa abinci ki ajiye min?
Ko baka kawo ba za a dafa a baka.
Gaskiya bana buƙata dan ni ba na jin yunwa kwata-kwata.
Don Allah ka yi haƙuri, ka zo mu shiga ciki.
To ya ni da nake tsammanin ganin amarya a ɗaka kuma sai zan da ke a falo a zaune.
To ai kai nake jira.
To ni ba ga na zo ba, shikenan mu shiga ciki.
Wai baka ga na yi kyau ba ne, ko dai ban yi kyau ba?
Kai ɗin nan kana da matsala. Kana kallon kyawawa ba za ka ringa bayani ba. Kin yi balbalin bala'in kyau.
Kaga, dakata. Ya na ga ka shigo haka sululu ba ɗan irin abin amaryan nan.
Ɗan ke daɗe, kin manta ke ce angon ni ne amarya?
To ni me zan zo da shi bayan kin riga kin san komai? Ai gurin ki ake tsammani ba daga ni ba.
Haka ne kuma fa na san komai. Shi kenan, daman na sa a mana bikin a restaurant. Yanzu za mu je can mu ci, mu je can mu ci ko kuma a kawo mana a nan.
Alhamdulillah ala zalika, ai shikenan lafiya lau. Lafiya limi. Mu je mu tattaune shi kawai. Masha Allah. Kai. Gajiya? Dama ana gajiya da tauna? Eh, ba ana gajiya da tauna tauna ne. Musamman wannan girkin. Gaskiya ni ban ma taɓa cin abinci mai daɗin na yau ba.
Haba.
Ƙwarai kuwa.
Ai ko dan ma baka ci abinci na ba ne. Kaga idan na maka girki, sai ka saki kunnen ka.
Yanzu ke da kin san kin iya girki kika ban na je na ci girkin katti. Ai da sai ke mulmula min shi in taune shi.
To ai yau ba ranar girki ba ne, shi yasa ban yi.
Allah ya kai mu wannan lokaci.
Zan maka amma fa sai ranar da ba za ka fita ba. Kana gida a nan za mu wuni. Ka dinga cin girki, ka dinga cin girki a ranar.
Ai ba matsala. Abinda gobe ma rana ce, abin da za a yi yanzu bari in lallaɓa saboda kin ga na ga dare na ƙara yi.
Ka lallaɓa ina?
A'a, kin san ai ga yanda aka yi ko? Tunda auren nan dai kin san ni da ke muka san an yi shi. Abinda aka yi shi a sirri, ai auren sirri ne. Kin gani ko ba haka ba gwara in lallaɓa kada kuma balli ya tashi.
Ka lallaɓa ka tafi gida ka bar ni. To wai a ina ma aka taɓa yin angon daren farko zai tafi ya bar amarya ta kwana ita kaɗai, a ina aka taɓa yi?
Gaskiya ba a taɓa yi ba. To amma wai dama saboda na ga an yi yarjejeniya kin riga kin san haka kuma yanzu kin canza kenan. To ba komai sai su haƙura kawai sai a ɓalle yarjejeniyar. Kina nufin dai dulwali dulhaniya li jangi. Ba komai.
Ai a ƙa'idance ma sati
To ba komai sai a yi satin ai ba matsala ba ne. Sai a yi satin ai. To ai bari in rufe ƙofa. Amma saboda na ga bari in rufe ƙofar to. Ya zan yi?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a, Umma.
Na Amina.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya.
Amarya, amarya, an sha ta kwalliya haka. Yanzu lafiya dai, duk kuna da lafiya ko?
Lafiya lau.
Ai wallahi ina zaune na ji hankali na bai kwanta ba. Na ce kai, yau sai na zo na gan ku. Duk dai kuna nan lafiya, ba ta matsala ko?
Lafiya lau.
To masha Allah. A'a, ya na ga kin yi shiru, jikin ki ya sanyi, me yake faruwa?
Gaskiya Umma, ina cikin damuwa, ina cikin masifan tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yi miki? Ki faɗa min me ya faru?
Bai kwana a gida ba.
Bai kwana a gida ba. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To Ubangiji Allah ka sa lafiya. Yanzu ɗan abin da zai min kenan saboda Allah da Annabi? Abin da zai min kenan yaron nan? Ga yarinya son kowa kin wanda ya rasa, amma ka kama hanya ka tafi wani wajen ka je ka kwana? Amma ku wannan yaro.
A'a, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Kar fa ki faɗa wani abu a kansa. Kin san addu'an iyaye, yanzu sai ki faɗa wani abu a kansa ya je ya lalace.
To, amin summa amin. Ubangiji Allah sa duk inda yake na cikin halin lafiya, amma ban ji daɗin wannan abun ba. Shi yasa ashe na kasa nutsuwa, na kasa dannuwa, na ce lalle sai na zo na gan ku, ashe abin da yake faruwa kenan. Amma ku lalle wannan yaron.
Assalamu alaikum. Umma.
Safiyanu.
Umma, ina kwana?
Ka gani ba na son gaisuwarka. Yanzu Safiyanu, abin da za ka yi min kenan? Ka kyauta abin da kai min? Saboda Allah da Annabi ka kama hanya ka tafi ka bar 'yar mutane a cikin gida, na zo na tarar da ita hankalinta a tashe. Ta ce wai baka kwana a cikin gidan ba, ina ka tafi? Me ya tsai da kai?
Ya haƙuri Umma. Ɗan akasi aka samu. Eh, uzuri ne kama ni bagatatan. Ba a shirya ma ba. To kuma sai aka ɗan samu da damuwa, to bana so ne ki ji hankalin ki tashi, sa ban gaya miki ba. Ita kuma saboda munafunci shine ta zo ta gaya miki.
Amma in ban da rashin hankali da rashin lissafi irin naka, uzurin ya kama ka zaka kwana ba za ka kira matarka ka gaya mata ba, ni mahaifiyarka ba za ka kira ni a waya ka gaya min ga uzuri ba. To wallahi abin da nake so da kai, maza maza yanzun nan ka dawo cikin gidanka. In kuma ba haka ba, wallahi ko mutuwa ne kar ka yadda ka zo kan gawata. Na gaya maka wannan maganar, yanzun nan za ka dawo. Sha sha sha.
To Umma, ki yi haƙuri dai, ai zan gidan zan da yanzu in Allah ya yarda, yanzu ma shiri nake, komai ya yanzu lafiya lau. A gode Allah ma da Allah ya tsira da ni na samu na zauna lafiya. Ga nan, zan zo insha Allah, ga nan. Yanzu. Ni da babata ne.
To, lafiya dai?
Wato an gaya mata ban kwana a gida ba. To shine yanzu ta bugo hankalinta a tashe take ta faɗa. To shine na gaya mata na ce ta yi haƙuri, in Allah ya daga nan yanzu zan to in Allah ya yarda.
Amma dai ka faɗa mata ne saboda hankalinta ya kwanta ko?
Eh, gaskiya dan hankalinta ya kwanta shi sa na gaya mata, na ce mata ga nan yanzu, kin ga sai in sauri na samu na je ta ganni dai ta san cewa lafiya lau, kuma in san me zan ɗan gaggaya mata da Gidan babata, ai kawai gidan babata kawai zan wannan.
Ka ji ina. A'a. Ba fa haka muka yi da kai ba. Ba haka muka yi da kai ba, don Allah ka ajiye wannan magana. Ina jiya jiya nan da bakinka ka faɗa ka ce ba sati ɗaya ko sati nawa ne za ka yi a tare da ni. Daga yin kwana ɗaya ka fara caccanza min magana, na kar mu yi haka da kai.
Hajiya Safiya, ba haka nake nufi ba. Ki gane ko me zai yiwu zai yiwu, amma uwa ba zan iya bijire umarninta ba kai tsaye. In dai ta yi dole sai na bi, ba ni da yanda zan.
Ni dai yanzu kawai mu ajiye wannan magana, yanzu ka san me, zan iya yi maka haƙuri guda ɗaya, ba matsala. Ka je ka ganta, amma fa sai mun gama kwana 6 mu. Kaga kenan mun yi kwana ɗaya, kwana 7 kenan, ka fita ka je duk inda za ka je. Amma ba dai wai daga yin kwana ɗaya ba ka ce wai za ka fita, a'a ba zai yiwu ba. Ka je.
Sati ɗaya na fice mata yanzu zan zo fa.
To shi ne me?
In na je na gama da ita dawowa zan yi, kar ki damu. Zan sayo duk abin da ya kamata. Gwara in je fa akwai matsala, gwara in je, ba na son ba ta uwata. Yi haƙuri yanzu zan zo.
Ta yaya wannan abu zai dinga faruwa haka? Gaskiya ba zan lamunci wannan abun ba. Ya za ya riƙa tafiya ya barki a cikin gidan nan ke kaɗai? Kuma ya san da cewa Umma ba ta gari. Har ya tafi wani zai je ya kwana. Da wani abu ya zo ya same ki, shi kenan ya barni cikin da wahala kenan?
Wannan ƙiyayya ai ta yawa, wace irin ƙiyayya ce wannan yake miki ne?
A'a yaya, an fa gano shi. Kuma ma sun yi waya, yanzu yana kan hanya zai dawo gida. Abun da ya sa ma na faɗa maka na san kai ɗan sanda ne. Ko za mu ɗan samu wani taimako ne a gunka, shine dalilin da ya sa na faɗa maka, amma yanzu ma yana kan hanyar dawowa.
To gaskiya ba zan lamunta ba. Maza maza a tsoron mataki akan wannan al'amarin. Dan ba haka ba ni zan iya ɗaukar mataki a kai. Dan ba zan bari wani abu ya same ki ba ni a bani da wahala.
Ba komai ba insha Allahu, kai haƙuri ka kwantar da hankalinka, komai zai daidaita.
Shikenan, ko me ake ciki dai ina sauraron ki. Yawwa, sai na ji.
Wannan shine last warning da zan miki. Ya zama shine na farko kuma shine na ƙarshe. Kuma na farko na ƙarshe dan ba zan sake miki kamar sa ba. Wanda iskanci da rashin mutunci, ni ma kike haɗan da uwata? Ke kin rabu da naki iyayen lafiya? Wato ni so kike haɗan da babata? In zo in samu matsalar kina a rayuwata ko me? In ba haka ba, ta ya za a yi mata da bata cikin gidan nan? Amma ki kira ta a waya ki gaya mata, ki ce da ita wai ban kwana a gida ba?
Kai haƙuri yaya, ni fa ba haka nake nufi ba, na yi tunanin ko wani abu ne ya faru da kai.
Da Allah saurara min, ƙarya kike yi, munafunci ne kawai irin naki. Wato kenan dama shine dalilin da yasa ana magana kina mutsi mutsi da ido, kina cewa ke kina so na yawa da sauransu, to ban yarda da wannan san ba, bana son sanyi. Wato ke kina zaune lafiya, ni kuma zaki kunna min wuta ko? Ki haɗan da iyayena. To biki isa ba. Ba wannan ne ya kaki gidan nan ba. In kuma kika ci gaba da yin wannan abin, to zaki ga abin da zai biyo baya.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kin ga lafiya ta kalau dumur kalau nake, ba abin da ya dame ni. Akwai abin da nake yi. Kuma ba ki da biki isa ba a ce ke zan gaya in ce da ke ina kaza ina kaza, duk sanda tafiya ta kama ni tafiya ta zan yi. Don haka yau ma abin na ƙarshe da zan gaya miki shine yau ma ba a gidan zan kwana ba. Kuma in ji abu na ƙarshe da nake so in gaya miki shine yau ma ba a gidan nan zan kwana ba. In ya so sai in sake ji kin je kin sake gaya wani. Ki kuskura ki buɗe bakin ki gaya wani cewa ban kwana a gida ba, ki ga abin da zai faru da ke, sai dai ki bar gidan nan duk nacin ki. Sai duk abin da zai faru ya faru.
Alhaji Gogarma. To ai an riga an kammala. A'a, to ka bari mana, wai saurin me kake yi? Takardar nan fa dole ya bani tunda an riga dai an gama mai wahalan ko? Wallahi ka kwantar da hankalinka. Ina da cikakken yaƙini da tabbacin da kanshi zai ɗauko takarda ya ce min gashi ya sake ni. Amma fa dole sai mun ɗan ba abin lokaci, ba wai na hanzari ba ne ko na sauri. Kawai ka ɗan jira irin kamar nan da wata ɗaya ko kuma bayan wata ɗaya. A'a, ba wai haka nake nufi ba. Mm-mm. Wallahi ina da tabbaci da yaƙini, ka sa ranka a inuwa, takarda kamar an miƙo min ita ne. Kawai dai abin da ya sa nake ƙara faɗa maka ka yi haƙuri. Dole sai mun bi abin a hankali ta yadda shirin da muka ƙulla zai tafi a tsari. Yau. Mhm. Sai shi kenan, ba matsala, ka kula min da kanka. Mhm.
Hajiya Safiya. Haba, biki ji wai sallama ta bani ina ta bugo sallama. Kuma tunda na zo kuma ai shikenan komai sai ya wuce ko? Ai sai ki fara'a kuma. Amma kin haɗe rai. Safiya ne fa.
To wai jira in tambaye ka. Mene ne amfanin dawowanka? Ai da ka tsaya a can inda suka fi buƙatar ka ko? Tunda ni ba za ka iya jin magana ta ba. Ina na ce maka ba na son abu, ba na son abu amma sai ka yi. To yayi kyau, kawai ka tashi ka koma.
Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ai matsalar ta faru ga dalili. Munafunci ne irin na matata. Kawai ta je ta zo take ta cewa wannan ta ce wannan ta ce wancan. Amma yanzu ai na je ne tufkar hanci. Da babban matsala ta ni ita mahaifiyata. Ita ce ba na son abin da zai bata mata rai. To kuma Allah ya sa na je na yi maganin matsalar. Na samu na taho. Yanzu ko me za a yi ba wani abu da zai wanda zai ƙara bugun waya ya ce da ni. Duk zan san yan dabarun da zan riƙa ina maganin matsalar.
Ai babu wani abu da za ka ƙara faɗa min in yarda da kai. Ina nan gurin ka ce min sai mun yi sati ɗaya ba inda za mu je. Amma nan ba inda muka je ka karya maganar ka, kaga ko babu wani abu da za ka ƙara gaya min in yarda da kai. Ni ba na son irin wannan abun, ba na son ɓacin rai. Kawai daga fara rayuwa da kai aka fara caza min ƙwaƙwalwa.
Eh, ba matsala, zan bi ki.
Ka tashi ka koma inda ka baro, sun fi buƙatar ka a can. Tunda ni ba ni da muhimmancin da zan iya gaya ma abu ka ji. Kaga idan kana son zama tare da ni dole idan na sa maka sharaɗi ka bi, sannan ka bi umarnina. Ba zai yiwu ba ina maka magana ka tashi ka yi kai ka tafi. Kai ga mai mata ko a kanka aka fara mata. To ka je gurinta.
Amma ki gane dai abin da ke faruwa. Ita matar kin ga auren nan auren sirri ne. Ko ba haka ba, tunda ba a san da shi ba. Da a ce an san da abin nan da tuntuni an riga an yi yadda za a yi tufkar hanci. Ni babata ce ba na son ranta ya ɓaci kawai, amma dan wani matata kar ki damu. Hajiya Safiya. Subhanallah.
Wai ka yi sallah ne?
Na yi sallah tun da asuba. Ai na zo ina ta ƙwanƙwasa miki ƙofa ki buɗe mun kika ƙi buɗewa. Kin ga sai a nan na kwanta.
Ka gani ba wannan maganar ya kawo ni ba. A ƙa'ida kamata a ce auren mutum jiya ya mutu. Kawai ni ce na ƙara masa tsawon rai, na ɗan ƙara jan lokaci. Kawai daman ni ce na ɗan canza ra'ayi. Amma kuma na ga kamar tafiyan ma ba za ta yiwu da kai ba.
Subhanallah, me ya zafi haka? Haba Hajiya Safiya. Wani irin ɗanɗana haukaci ne kwana ɗaya, kwana biyu sai a gille aure. Wannan laifin da na miki ai bai ce a ce an gille mun aure na ba.
Akwai wani abu wanda baka sani ba, wanda kuma ya kamata a ce yanzu in sanar da kai.
Ya ba za ka gani a nan gidan ba, ya za a riƙa bibiya ta ne, wani irin tsari ne haka fi sabilillahi. Nan ɗin ma sai ka biyo ni? Kawai saboda ina auren ƙanwarka.
To, ranar wanka dai ba ɓoyen cibi. Na san dai a baya ka san tun da muka gama karatu baka san aikin da na kama ba.
To lokacin da na yi tafiyan nan na je kudu, na yi shekara 3 a can. To na shiga aikin jami'an sanda amma na farin kaya.
To yanzu shikenan kawai saboda kai jami'in 'yan sanda ne na farin kaya kuma aiki ba zai tashi aiki ba sai a kaina kawai sai ka diran mun tsakani da Allah. Wannan wani irin abin nan ne ni gaskiya kaga ni fa in fa da takura ba sai fa a samu matsala da ni ba. Ku buga min a gida kuma sannan nan din ma ka sake biyo ni.
To duk abin da kake ɗauka ba shi ba ne. Wannan gidan da kake gani, mai gidan shi ya mana waya, baya ne yana ƙasar waje. Amma an gaya masa akwai wani mutum da ya zo yake kwana a gidansa kuma da matarsa a ciki.
Kai tsaya da Allah Harazimi, ya haka? Ya kake nema kuma kai mun kage kawai saboda kana nemo kanwa ka masala? To gwara kai ma an gaya maka abin da baka sani ba. Aure na yi, na auri matar da nake so ba kanwa ka ba. Ko shikenan dalilin da yasa kenan zaka zo kuma kai mun kage abin ya kama har da kuma su shari? To mata ta ce a ciki.
Ana aure akan aure dama?
Wani irin ka aure ne?
Auren sirri.
Eh.
To, bari muka je can sai ka bayani a can.
Wani irin bayani ne zan yi? Ya haka ne?
Wani sa?
Na'am.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Amina. Alhakinki ne na san yake kama ni. Duk na san a sanadinki abin da na miki na zalunci shi ya jawo haka ta faru da ni. Dan Allah ki yafe mu.
Me ya faru da kai?
Amina, matsala na samu wato sharri aka yi min. Fi sabilillahi. Abin da ba halina ba aka lankaya min. Kuma da sanin su. Ki yi haƙuri da kika ga ban kwana a gida ba waɗannan kwanakin. Don Allah ki yafe min, aure na yi baki sani ba. Saboda ba na son ki a wancan lokacin. Shi ne dalilin da ya sa. Ashe wata masharranci ana haɗu da ita, ashe auren kisan wuta ta yi da ni. Daga baya suka haɗu da ita da mijin suka buga min sharri. 'Yan sanda suka zo suka tafi da ni har gidan aka riƙa jibgata. Ta je na ɗauka za ta bani shaida. Ashe ita ma da canja ra'ayi ta yi. Za ta yaudare shi, shi kuma ya ce ba zai karɓi hakan ba. Shi ne fa ya sa aka haɗa. Ita aka hukunta ta, ni kuma aka riƙa ruburbuɗa ta.
Yanzu bari a kai ka asibiti ya fi, bari in je in ɗaura ma ruwan zafi. In je in ɗaura ma ruwan zafi ka samu ka yi wanka.
Sarki Amina, ashe ke ce masoyiyata duk da wannan laifin da na gaya miki amma ke na ga baki ji haushi na ba. Don Allah ki yi haƙuri kuma ki nemi afuwa gurin uwata. Na san saɓa muku da na yi shi sa na samu kaina a haka.
Ba matsala.
Yawwa.
Bari in je in ɗaura ruwan zafi.
Na gode Amina. Allah ya miki albarka. Baba ki yi haƙuri. Ai min afuwa na tuba. Yanzu na tabbatar da cewa zaɓin iyaye shi ne zaɓi.
Ai daman shashanci ne idan da ƙuruciya irin naka. Ai tun da kaga na kafe na kafe, to ni na gano alkhairin da na gano a cikin wannan lamarin. To yanzu kaga da kaga aya gashi da kanka ka zo kana neman yafiya. Allah ya yafe mana, Allah kuma ya baku zaman lafiya. Amina, abin da nake so da ke, na san ki daman ke mai haƙuri ce kuma mai biyayya ce. Dan Allah ki ci gaba da biyayya. Kin ga aljannaki na tafin ƙafarsa.
Amina, ki yi haƙuri don Allah abubuwan da na miki a baya. Na yi kuskure. Da kwata-kwata ba na ganewa. Amma yanzu na tabbatar da cewa ke ce wadda ya dace in ci gaba da rayuwa tare da ita.
Wallahi ba komai. In dai za ka karɓe ni a haka, ni zan ci gaba da yi maka biyayya.
Tun yaushe na karɓe ki wani Amina?
Alhamdulillah, Allah na gode ma da ka nuna min wannan rana. Yau yaron nan da kansa ya zo ya karɓi matan nan da na zaɓa masa. Rabon zan ga 'yan jikokina. Ubangiji Allah ya muku albarka. Su kuma wanda suka yi maka wannan abu Allah ya saka maka.